Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku labarai da ɗumi su kuma sahihai daga faɗin duniya. Za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, a inda ake ta samun turka-turka bayan da gwamnatin soji ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, a inda aka samu takun saƙa tsakanin gwamnatin soji da ƙasar Faransa da ma ƙungiyar ECOWAS. Ƙungiyar ECOWAS dai ta ba wa Nijar a lokacin wato wa'adin mako ɗaya domin maidowa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa ko kuma su fuskanci hukuncin soji. A lokacin dai suka yi biris da wannan hukunci, har lokacin da wa'adin ya ba su ya kai, gwamnatin sojin ta ƙi ta wato dawowa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa, abin da ya sa ƙungiyar ECOWAS ta ayyana muradinta na kai mamaya da kuma tura sojoji domin su ƙwato mulkin ta ƙarfin tsiya da kuma ƙarfin soji. Wannan lamarin ne dai ya janyo ƙungiyoyi da ma ƙasashe da dama suka yi tir da wannan mataki wato na gwamnatin soji na hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, kuma suka baiwa ƙungiyar ECOWAS wato shawarar kan cewa su yi amfani da hanyar diflomasiyya wajen dawo da shugaba Muhammadu Bazoum kan mulkinsa. Abubuwa dai sun ci gaba da faruwa a wannan taƙi na gwamnatin mulkin soji tsakaninsu da ƙasashe da dama, a inda a baya-bayan nan wato ƙasashen da suka haɗa da Mali, Gini da Burkina Faso suka zauna suka haɗa wata ƙungiya domin samarwa yankinsu wato tsaro, na yadda ko da an kawo musu hari da kuma 'yan harin ta'addanci za su san yadda za su yi su kare kansu. So a baya-bayan nan dai, a satin da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da taronta na karo na 78, a inda aka gayyaci ƙasashe da dama domin baje wato ra'ayinsu da kuma tattaunawa a wannan zauren taron, a inda wato ƙasar Nijar ta koka kan cewa wato ba a bata wato wani tagomashi ba ko kuma ba a gayyace su domin gudanar da taro a wannan karo na 78 a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Nijar sun zargi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙin ba su damar yin jawabi a taron da suka gudanar karo na 78 a New York. Nijar ta yi tir da babbar murya bisa wannan katsalandan da Mr. Guterres a harkokin cikin gida na ƙasa mai cin gashin kanta, in ji sanarwar. Sojojin mulkin Jamhuriyar Nijar dai a ranar Juma'a sun zargi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙin ba su damar shiga babban taron majalisar, suna masu cewa hakan yana iya kawo cikas a yunƙurin kawo ƙarshen rikicin ƙasarmu. Sojojin sun kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ne a ranar 26 ga watan Yuli, kuma tun daga wancan lokacin suke tsare da shi da iyalansa. Har yanzu an kasa samun mafita a tattaunawar da ake yi game da halin da ƙasar ke ciki, inda sojojin suka ce za su miƙa mulki bayan shekara 3, amma ƙungiyar ECOWAS ta yi kira a yi gaggawar mayar da Bazoum, wanda shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, a kan mulki. Ƙasashen duniya da manyan ƙungiyoyi, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, sun yi mummunar suka kan masu juyin mulkin. A wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar, sojojin sun ce Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya kauce hanya wajen gudanar da aikinsa, inda ya ƙi bayar da dama ga Nijar ta halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Sanarwar ta caccaki matakan yaudara na shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ƙara da cewa hakan yana iya shafar duk wani yunƙuri na kawo ƙarshen rikici a ƙasarmu. Shugabannin ƙasashen duniya sun je New York a wannan makon domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin sun tura Bakary Yaou Sangare, jakadan Nijar a Majalisar Ɗinkin Duniya kafin juyin mulki.
Wanda kuma yanzu shine ministan harkokin wajen ƙasar, domin ya wakilce su a wurin taron. Mr. Guterres ya ƙi ambaton sunayen jerin wakilan Nijar a wurin taron, sannan ya amince da buƙatar tsohon ministan harkokin waje wato Hassoumi Massaoudou ta soke muƙamin wakilin Nijar na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar sanarwar sojojin. Nijar ta yi tir da babbar murya bisa wannan katsalandan na Mr. Guterres a harkokin cikin gida na ƙasa mai cin gashin kanta, in ji sanarwar. An tuntuɓi wakilan Guterres domin yin raddi game da wannan zargi. Nijar ce ƙasa ta huɗu da aka yi juyin mulki a yammacin Afirka tun shekarar 2020, baya ga Burkina Faso, Gini da kuma Mali. Kifar da gwamnatin Bazoum ta jefa fargaba a zukatan ƙasashen duniya game da zaman lafiyar yankin Sahel, wanda ke fama da hare-haren 'yan ta'adda masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma wato ƙungiyoyin ta'addanci. Takunkuman da aka sanya wa ƙasar sun haɗa da na rufe iyakokin ƙasar wanda ƙungiyar ECOWAS ta yi musu, lamarin da ya jefa ta cikin matsanancin ƙarancin abinci da magunguna, sannan Najeriya ta katse lantarki da take baiwa ƙasar. Shugaban Senegal wato Macky Sall ranar Alhamis ya ce har yanzu akwai yiwuwar samun mafita ta hanyar diflomasiyya game da rikicin Nijar. Ina fata za a yi amfani da hankali wurin samun mafita. Har yanzu abu ne mai yiwuwa a samu mafita, in ji Sall a hirarsa da RFI da kuma France 24. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro zai iya baje kolin ra'ayinsa a dandalin comment section tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.